Alƙali Musa.
Allah taimaki mai gari.
An gaishe.
Allah ya ƙara wa mai gari lafiya.
Amin. Ka samari.
Tafe nake da baki. Kuma ga bisa ga dukkan alamu bakin nan daga birni suke. To ai masu iso su shigo.
Eh, su shigo, su shigo.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alƙali Musa.
Allah ya mana aikin gafara.
Amin. Amin.
To da farko dai muna yi wa manyan baki barka da zuwa. Sannan kuma zan gabatar da kai. Ni sunana mai gari Sambo. Kuma na gaji wannan sarauta ne a wurin mahaifina, shi ma ya gada a wurin kakansa.
Jama'a, salamu alaikum a daidai wannan lokaci. Mune wa jama'ar wannan gari fatan alkhairi da fatan mun same ku lafiya dattijo. To, abin da yake tafa da mu, muna ƙarƙashin shari'a, kuma shari'a ce take tafa da mu. Mun taho daga birni ne, an turo mu domin mu zo mu yi shari'a a cikin wannan gari. To, jama'a, kafin mu kai ga wannan, ina son in fara bayyana muku wane ne ni.
Na'am.
Sunana mai shari'a watakan Alƙali Musa.
Muna maka barka da zuwa.
Kuma saboda haka jama'a, ku buɗe kunnanku, ba da ka muke zaune ba, muna zaune ne a ƙarƙashin doka. Kakana na 20 shine ya yanke wa kotu cibiya. Da fatan dai kuna fahimta. Da fatan kuma za a ba mu haɗin kai. Duk mutumin da bai ba mu haɗin kai a cikin wannan harka da za muka zo muku da ita ba, bai ba wa hukuma haɗin kai ba, yana rigima da hukuma ne. Kuma duk mutumin da yake rigima da hukuma ba zai nasara ba.
Yakwa, ni kuma magatakarda ne. Na gaji magatakarda ta ɓangaren kakanni na su biyu, waɗanda su ne suka ƙirƙiro biro da takarda tun a 1888 na gaji wannan al'amari. Saboda haka duk wata jami'a ko kuma makaranta ko ma'aikata ko gurin 'yan sanda ko gurin sojoji, duk biron da ya gani kakana ne ya ƙirƙire shi.
Ni suna na Kofar Bala, ɗan sanda abokin kowa. Kuma shi wannan aiki na gaje shi shekaru aru-aru tun a lokacin rigimar fitinar Ebola.
In Allah sarki.
Domin kasan a nan ma na sami ƙwarewa saboda sakamakon yadda na yi kace-kace da Ebola.
Haka ne.
Sai na samu ƙwarewa, aka tabbatar da matsayina na kofur a waccan ƙasa, lardin ƙasashen Turawan nan. Ta wannan ƙasar unguwa uku. Unguwa uku ba? Yawwa. Ina fatan an fahimce ni. Ƙari. Wannan kaki da kuke gani, kakana na uku shine ya fara sa shi a wannan ƙasa ta Najeriya. Tun lokacin ɗan sanda na sa gajeren wando. Kuma a yanzu muna nan muna aiki tare da kowa, shine abin da ya kawo mu wannan gari, za mu yi aiki.
Ni ne dai limamin wannan gari.
Ni kuma ni ne sarkin fada na wannan gari, kuma na gada ne a wajen kakana. Bari sai aka naɗa.
Ni ne dai sarkin gida, Sarkin gida Hudu, kuma na gaji wannan sarauta ne a wajen kakana na uku. Kuma ni ne mai masaukin duk wani bako idan ya zo garin a wannan masarauta tamu na wannan.
To ɗan kai daɗe, ni kuma suna na Sankira, magajin Manu. Na gaji wannan harka ta sankiranci tun daga kakana na biyar, Malam Manu.
Alhamdulillah.
Shine sankiran garin nan gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, mun ji bayanan kowa, kuma mun ga abin ya ɗauko tuhe, kuma mun ga abin ya ɗauko asali.
Malam Liman, kowa ya yi bayani, kai ne bu mu ji bayaninka a gurin wa ka gaji limanci ba, ba a zama da kai yanzu.
A yi mun afuwa saboda ban gabatar da matsayin na ba sosai. Na gaji wannan matsayi ne a wajen kakana na uku.
Ka yi nasara, ka gode wa Allah. Da baka ba mu cikakken bayanin yadda aka yi ka ɗauki asalin limanci ba, da a nan gurin za mu kwance rawaninka mu ɗora wanda ya kamata ba kai ba.
Ku gaya musu cewa gashi Alƙali Musa.
Yana buga fa kowa fa zai miƙe fa. A shirya, zai buga, zai buga, zai buga.
Alƙalin goge.
A titi yar a ina jin ki.
To mai gida, yanzu ga shi da ka fita. Ka yi noman nan ka gama. Alƙawarin da muka yi sai ka yi noman gyaɗa ka gama, to ka yi gyaɗa ta zo gida an kai ta kasuwa, yanzu ya batun kuɗi domin so yake in sa dashi.
Ke da ka gobarar ciki wallahi wani lokaci da ta wani tunani wallahi na ta wani hadisi zaki kamun da zuciya ta kai sanyi. To magana kuɗi ki bari kakan nan fa yanzu ta yi. Na ɗan yi ciniki a shagon Allah ya taimaka sai in ɗan ka kuɗin ki in baki.
A'a, ba zai yiwu ba, domin da akan wannan kuɗin zan iya koma gidanmu.
A'a, ganin in ma buke daba billahi lazi na gaya miki ni wata zan karo. Kaka ta yi komai yayi in ma buke daba shikenan ni na tafi kin ga tafiya ta. In ni kar ma Allah zai ki tafi gidan.
To shikenan. Ka je ka dawo don ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku, a sanar da wanda baya nan alƙali ya zo daga birni, zai fara shari'a a ƙofar gidan baƙi. A sanarwa da wanda baya nan idan ya zo a sanar masa, mai gari ya gaishe ku, ya ce a sanar muku, a sanarwa da wanda baya nan, alƙali ya zo, alƙali Musa zai fara shari'a a wannan gari namu mai albarka. Alƙali Musa ya zo, za a fara shari'a a ƙofar gidan baƙi in Allah ya kai mu. Mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce bayan gaisuwa a sanar muku, alƙali ya zo daga birni zai fara shari'a a ƙofar gidan baƙi. A sanarwa da wanda baya nan in ya zo a gaya masa. Ya kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku.
Ya kamata mu mai da hankali, billahi lazi nan garin da kake gani in ba mu mai da hankali ba, wallahi tallahi idan akwai mu muka sake ta ko karan mu zai bashi.
Yini nake a tsaye.
Amma in muka iya allan mu lami lafiya sai mu wanke su, in ko ba mu iya allan mu lami lafiya ba.
Wato bana mantawa.
In aka je kotun nan.
Shekaran jiya. Da aka mai yana mai ɗatan nan. Da shara masa mari sai da tusa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum. Ah, Allah taimaki mai girma mai shari'a.
Kai?
Allah taimaki mai girma mai shari'a. Ina da tambaya da Allah. Idan an bani izini in yi.
Tambayi.
Allah taimaki mai girma mai shari'a, na ga ka ga duk wannan ɗan sandanka ne, wannan kuma magatakardanka ne mai rubuce-rubuce. Daga kuma duk kun haɗu kuna cin abinci.
Na'ibi da liman suna haɗuwa su ci abinci wani? A
Wannan yana ɗaya daga cikin irin adalci na. Idan na tafi karagan mulki, shikenan na fi kowa ƙinsu don in zartar da gaskiya. Amma idan na dawo kuma a inda ba na kan karagan mulki, na fi kuma kowa son su.
Kuma kai in ban
Na laifi na ni da nemi tambaya ala gafarta.
To amma an ansa maka.
Ai tambaya ce ko Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri dama tabarma na zo ijewa.
Aje.
Sai an jima. Sai an jima.
Ngona. Ngona.
Kuma da ni? Na gode, Allah saka da alheri.
Na ɗauka ai ba za ka yi godiya ba.
Ni ba ni.
Wa ke mun wannan ɗanyen kan ne kai? Duk garin nan ba wannan isa mun irin wannan ɗanyen kan wannan. Allah ya taimake ka.
Kenan.
Ranka daɗe, me wannan?
A samuwar ne. Ko da ke ku Hausawa sai dai ku ce a sammaci ko? Mu Turawa sammore shine abin da ake kira sammaci. Ka fahimta ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, mene aka kai? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
Na ba shi takardar sammore.
Subhanaka la ilma lana.
Ya nemi salati.
La ilaha illallah.
Da fatiya da salati da fati.
Subhanaka la ilma lana illa ma
Da salatin annabi goma goma. Ka gama?
La ilaha illallah.
Ka gama?
Eh.
Ka gama?
Mene?
Matarka ce ta kai ka ƙara.
Eh.
Eh, wurin mu.
Eh.
Eh. Samun hannu a nan.
Ranka daɗe, da ka sa ni ba ɗan.
Wallahi sako ba mugun duka a wurin nan. Zaki aiki fara aiki fara faru hanka wallahi. Ha? Ba Allah. Kar ka yadda gobe gari Allah ya waye. Ba man ka ƙofar kotu ba.
A can dan kwan, ni a can dan kwan ma.
Dan wallahi in baka je gurin nan ba. Wallahi na lahira masa ya fi gidan.
Ya Ni ne kai ni a can dan kwan Qur'ani.
Ruku ruku zan yi ma wallahi tallahi. Kuma auren mu datse shi mu raba shi. Muga uban da zai kuma.
Ranka daɗe. A neman mun abuwa dan